Yau taki ta ƙare.
Kuma ta ƙare ba. Ki shiga ciki ki kwanta. Amma fa ki ci abinci. In kina so ki ci abinci, ki shiga.
Barka da asuba.
An tashi lafiya? Sai ki shirya an zo kai ki gida ba.
Ba zan iya zuwa gida yanzu ba. Mutane na za su dinga yi. Amma da akwai gidan ƙawata da zan iya zuwa, za ka iya kai ni don Allah.
Ki shirya zan kai ki.
Ah, Asiya.
Ranka ya daɗe.
Kin ƙaraso?
Wallahi na ƙaraso. Ina kwana?
Lafiya lau, ya gajiya.
Lafiya wallahi. Gashi kuma ni na zo har 8 baki shirya ba.
Ai gwanda dai mai abin nan.
Aisha!
Aisha!
Haba da Allah. Haba da Allah, mutum ya shiga ɗaki ya dinga luku-luku har 8 a ce mutum bai tafi wajen aiki ba, me haka?
Ka ji ta. Me ya hana kiki aure? Saboda mijin ki riƙa kai ki.
Au, abun gori ne?
Kullum kullum zai ga kina damuna, ki aure ki huta kawai.
To wallahi zan yi zuciya in yi aure, ba komai, rabu da ita, gori take mun.
Kun gaban da lokacin wannan kacin na mu tafi. Ina wannan take ta shirya?
Amira!
Na'am yaya? Dan Allah ku yi haƙuri, ina zuwa.
Sai an jima.
Dan Allah ku sauko mu je mana.
Ka jira ni.
Ki shirya? Da Allah da Allah to ku yi mu tashi mu tafi, ba lokaci ne sam yana kurewa.
To ai tunda ta fito dai ba shi kenan ba.
To mu je da Allah.
Salamu alaikum.
A'a, Roma. Lafiya? Me ya faru?
Labarin da tsayi ga mutumin da ya cece ni nan.
Barista Ahmad.
Ah, Barista Ahmed, marhaban, bismillah ga raso.
Yallaɓai, na gama aiki na, zan koma.
Haka na ce na kai haƙuri ba na ce kai ba da sani. Sai na hango wani askan da zai fitar da ni cikin duhun da take.
Ƙwarai kuwa. Saboda kai ne za ka taimaka mata, kai mata adalci wajen fita daga cikin kes ɗin da ta shiga.
Wannan haka ne.
Barista, da Allah ka daure ka karaso. Ina. Ruma.
Ko da yake ban san kes ɗin da kuke magana a kai ba. Amma inda za ku karɓi shawarata, kai haƙuri kawai. Saboda babu wani mahaluki da ya isa ya adalci. Banda Allah, Allah kaɗai shi zai iya ma'adalci.
Ina da ji a maganar ka, barista. Kai ba lauya ba ne? Kaga tun da sana'ar ka ne. In har baka ja mata gaba an mata adalci ba, to ban ga wanda zai ja mata gaba a yi mata shi ba.
Haƙiƙanin gaskiya ni lauya ne a da, amma yanzu na yi ritaya. Saboda wata matsala da ta faru da ni shekaru 3 da suka wuce. Lokacin na ganiya ta ina tashi. Maryam, har ki gama ba ne?
Wallahi na gama.
To, ni zan wuce ofis.
Okay.
Eh.
To amma za ka dawo gida kai lunch.
Eh to, in kes ɗin ya yi sauƙi za ki gani, amma in bai sauƙi ba gaskiya ba ki gani.
Allah ya sa ya sauka.
Shi fa zane ya fito?
Zahraddeen.
Na'am. Ka kai mun briefcase? Na ka shirya kuma. To, zo mu sai dropping ɗin ko? Eh, sai mun dawo kenan.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Sai ka dawo.
Mai girma mai shari'a, da wannan dalilai nawa da na bayar akan cewa wannan ɗan taliki bawan Allah zarginsa ake yi ba tare da hakkinsa ba, nema ake a cutar da shi. Saboda haka kotu ta duba wannan lamari, cutar da shi ake so a yi ba tare da hakkinsa ba.
Lauya mai son tambayar wanda ake tuhuma. Kana da wani ƙarin bayani?
Ina da ƙarin bayani. Waɗannan takardun a ciki Alhaji Nasiru da Kalla suka rattaba hannu akan wannan kasuwanci, harkar kasuwanci da suka shiga. Akwai 'yan tambayoyi da zan yi wa Kalla.
An baka dama.
Kalla, a takardar yarjejeniya da kuka sa hannu kai da Alhaji Nasiru, kun yarjejeniya akan za ka riƙa zuwa kana mai bayanin yadda kake sarrafa dukiyarsa akai-akai. Ka taɓa zuwa?
No.
Ko za ka iya gaya wa kotu dalilin da ya sa baka taɓa zuwa ba?
Eh, tun daga lokacin baya gari, ya bar gari.
To, bayan haka ya gargaɗe ka kuma kun yi yarjejeniya akan cewa za ka sarrafa wannan kuɗi ta hanyar da ya ɗora ka ne kawai. Ko ba ku yi haka ba?
Eh, mun yi haka da shi.
To me ya kai ka sarrafa wannan kuɗi ta wata hanya daban? Ya mai shari'a, amsoshin tambayoyin da Kalla ya bayar sun isa su nuna wa kotu cewa Kalla ya hau kan wannan dukiya ne da gangan ya yi sama da faɗi.
Shari'a, ina da ja.
Ba baka dama ba. Barista, ci gaba da bayani.
Ya mai shari'a, bayan haka akwai galatsi da Kalla wa Alhaji Nasiru akan shi ya hau kan wannan dukiya ba zai ba da ita ba, sa'annan ba zai ba da kayan wannan dukiya ba. Ina roƙon kotu da ta duba ta yi wa Alhaji Nasiru adalci, a yanke wa Kalla hukuncin da ya dace da shi, ko kuma in ce hukuncin da shari'a ta tanadar mai. Sa'annan ina fata wannan zai zama abu ko kuma zai zama darasi da zai yi wa jama'a gargaɗi su guji irin wannan hali na Kalla, domin Kalla ya zama tamkar annoba ga al'umma. Na gode, ya shari'a.
Bisa la'akari da shaidun da aka gabatar daga ɓangaren wanda ake tuhuma da kuma wanda ya ƙara, kotu ta gamsu, don haka ta yanke hukunci na ɗaurin wata 6 ga Malam Kalla, tare da cewar za a sayar da dukkanin kadarorin da ya mallaka domin a biya Alhaji Nasiru haƙƙinsa. Idan akwai abin da ya ragu, sai ya zama mallakarsa.
Congratulations, Barista Ahmad. Gaskiya ka yi ƙoƙari akan warware wannan kes ɗin.
Ni kaina na yi ƙoƙarin kan wannan kes ɗin sosai ma. Ni aka fara kawo kes ɗin kana nake amsa saboda na san yadda kan.
Yanzu ba shi akwai mahaluki da sai tsorata ka dan ka yi son zuciya, ka yi gaskiya. Ai ba shi ba.
Haka ake son namiji ya kasance duk lokacin da zai abu babu fargaba. Kuma ana son ya kasance duk lokacin sakamako ya zama mai juriya. Magana da ke gawa kenan, wannan magana ta shi akwai alamar tambaya kanta.
Ya isa abin da Allah bai kaddara ba ne? Zan gaya ma magana ɗaya. Allah na dogara, kuma shi yake mun garkuwa a dukkan al'amura.
Sai Allah wasa shi. Haka yake ne ba ne.
Sannu. Sannu. Sannu.
Salamu alaikum. Maryam. Maryam. Zahraddeen.
Na'am.
Me ya faru?
Wallahi asmanta ne tashi.
Asma, me ta haka?
Wallahi. Tun na da makaranta na ga tana ta aiki, sai wanki, ta shiga kicin, ta fito, shi ne na ga ta kwanta tana nishi.
Kin yi ka ba?
Tana cikin ɗaki.
Je ka ɗauko, je ka ɗauko. Maryam. Me yasa kike yin ayyukan nan? Likita ya hana ki. Me yasa?
Shi na zai ta faɗa ta
Ba Maryam, ki daina wannan magana. Allah ne fa ɗora miki wannan cutar, ba wani ba. In kina faɗan haka ai kamar kina mai butulci. Sai dai mu ta addu'a, in Allah ya yarda za ki samu sauƙi. Kin ji?
Alƙiblar ki baya yoyo, idan kika taho zan miki oyoyo, matar ta salsala.
Alƙiblar ka bai da yoyo, idan fa ka taho zan maka oyoyo, miji na
Mariya taso mu je ga dabdala.
Kai ka sayan zani da riga,
Sa su kiɗan mini yanga,
na haɗa wasu loka hanga.
Kowa ke ya ka hanga.
Gare ka kawai nake wayanga, masoyi ka taho masoyi taso ga ya ta salsala.
Ni dai ba ni sanya riga, menene gwarzo ga danga.
Sai in an mata guga, Kai dai ka kai burga.
Aiki ne na baki zaga, ki binciki kuɗin dukan samari, ni ne fa mai dala. Alƙiblar ki baya yoyo, idan kika taho zan miki oyoyo, mata ta salsala.
Alƙiblar ka bai da yoyo, idan fa ka taho zan maka oyoyo, miji na salsala. Ga ka da juriya da ƙwazo, ni dai na yaba wa manzo.
Amma bancin kanzo, Ni ma gushi na kanzo.
Annabi al'aminu manzo, roƙo muka yi don mu samu rumfar sainuwa kala-kala.
Yadi mai ado da tsada,
Kun kafa ba shi da tsada,
ko nawa za ni je in fadda.
Hakan kai fa ka gada.
Linzami na kanki bada, sai miki sabon turmin atamfa launin kala-kala.
Ka taɓa jin girkin tattasai, zance ne nake na sosai.
Na taɓa cin sa a kosai, Zance ni nake sosai.
In har ka taɓa na sosai, matso kusa ai kunnuwanka na san zasi kala-kala.
Alƙiblar ki bai da yoyo, idan kika taho zan miki oyoyo, mari ta salsala.
Alƙiblar ka bai da yoyo, idan fa ka taho zan maka oyoyo, miji na salsala.
Alƙiblar ki bai da yoyo, idan kika taho zan miki oyoyo, mari ta salsala.
Alƙiblar ka bai da yoyo, idan fa ka taho zan maka oyoyo, miji na salsala.
Amma gaskiya Bashir, na ji daɗin wannan guri da ka buɗe. Wato kaga ya fi zaman banza, at least ka yi tunani ka buɗe wani ɗan business. To kaga ai wannan shi ne daidai. Saboda ko ba aikin gwamnati mutum yake bai tunanin ma ya buɗe wani waje makamancin wannan, ai gaskiya ya yi ƙoƙari. Ko da ke ai ne ƙasar dama amma ba ki da haka.
Ina kuma manya barista Ahmad kenan nan ɗan ƙaramin wuri muna ɗan manage wato ku manya lauyoyi da zancen ku ake amfani a ƙasar.
Haka dai kace.
Ga shi kayi aure, ka yi settling da iyalinka mu fa.
Ai aure kai ne baka ga dama ba. Amma nan wajen ai ya ishe rufin asiri.
Na ai cikin ba ni.
Ka zauna da matar.
Assalamu alaikum.
Wani wa alaikum salam.
Yes. Dama kuna son in haɗu da kai. Ba don komai ba sai don nuna maka na fito.
To, ta yaya fitarka ta shafe ni? Fitarka ba ta shafe ni ba.
Yes, I know.
Amma idan baka manta ba a kotu na gaya maka ana son namiji mai juriya, so ina son ka kasance mai jiran tsammani a koda yaushe.
Kai kalla, in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuɗi. Ni ba irin mutanen ba ne za ka tsorata da kalamanka.
Haba barista Ahmad, gaban mace kuma me haka da Allah?
No, shayi kawai.
Kuma ka da Allah. Me za a baka?
Wani snacks.
Lafiya za ku shigo min gida haka zai haka?
Ya kin shiga mu tafi.
Mu tafi ina?
Na ce ki shige mu tafi.
Na ce mu tafi ina, ni babu inda za ni don mijina baya nan.
Eh, dalilin mijinki ya sa na hana. Kin gane mijinki ya yi shuka kuma ke kamata ki girba.
Hello. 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 Maryam. Maryam.
Wuce mu je.
Kalla.
Allah ka taimake ni.
Kukanki na banza ne.
Zuwa.
Maryam.
Maryam. Maryam. Maryam.
Girma mai shari'a. Lawai Ahmad dai ya san cewa shi musulmi ne. Saboda haka ina son ka san cewa kai musulmi ne, za ka iya rantsewa da Ƙur'ani akan cewa ka ga kalla ido da ido turmi da tabarya? Ka fatina kai musulmi ne, za ka iya rantsewa haka?
Ya mai shari'a, gaskiya ba zan iya rantsuwa ba don ban ga sirri da taɓarya ba. Amma har ga Allah na tabbatar cewa shi ya kashe ni ma. Shi yi wa mata ta fyaɗe, sanadiyar mutuwar ta kenan.
Mai girma mai shari'a, tun da yake ba shi da shaida, kuma shari'a ta yarda ta nuna matsatsinta akan wannan laifi, duk wanda ya aikata shi sai an kawo lallai shaidun da suka gani turmi da taɓarya. Shi ko wannan bawan Allah yanzu ba zai iya kawo shaidu ba. Ni ina ganin wannan magana ce da ba ta kan turba. Magana ce kawai ya raya ta ya zo ya kawo kotu domin wani abu da yake tsakaninsa da wannan bawan Allah na dawo da mu ba mu san shi ba. Saboda haka ina roƙon kotu ta nuna wannan bawan Allah bai fa isa izo kotu ya sa kotu a gaba ta yi hukuncin da bata san da shi ba. Shi kenan, ranka ne.
Lauya mai kare wanda ake tuhuma, kana da wani bayani ko tambaya da za ka yi wa abokin shari'a ko kuma kotu?
Mai girma mai shari'a, ina da magana game da wannan shari'a. Kamar yadda shari'a ta tanadar, idan waɗanda suke jayayya game da aukuwar wani al'amari ba su da cikakkiyar shaida da za ta gamsar da kotu, ina roƙon kotu da ta ba su damar su rantse, kowa ya rantse akan gaskiyarsa domin a tabbatar da shari'a ta gaskiya game da wani al'amari.
Barista, kana da wani bayani ko tambaya da za ka yi wa abokin shari'a ko kotu kafin a yanke hukunci?
Ya mai shari'a, ina so a yi min adalci a duba wannan al'amari. Kowa fa ya san kalla, ya san irin abubuwa na ta'addanci da yake yi. Kai hatta kotun nan ta taɓa yanke masa hukunci akan wani laifi da ya aikata a can baya. Ya mai shari'a, a duba a yi min adalci.
Ya mai shari'a, ni zan iya rantsewa kan bari ba. A kalla zamanka, ba ruwanka, shi yake kara ya rantse mu gani, ba ruwan mu.
To, dangane da maganar lauya ta ƙarshe, ina so lauya shi ma ya la'akari da cewa sau tari yakan tsayawa mutum ko wasu mutane a kotu dangane da wata matsala da ta shafi shari'a. A ƙarshe a yi nasara, wani lokaci kuma ba a yi nasara ba. Saboda haka abin da shari'a take amfani da shi zahiri da kuma yin ƙoƙarin gano haƙiƙanin abin da ya faru ta hanyar hujjoji da bayanan masu ƙara da wanda suka yi ƙara. To amma duk wannan fa ba haƙiƙa ba ce. Ana iya samun mutum ya aikata laifi kuma a nemi shaidar a rasa. Ana kuma iya samun mutum bai aikata laifin ba a zo a ba da shaida a kansa kuma a hukunta shi. Don haka daga jawaban da kuka yi da bakunanku, kotu ta tace su, ta duba, ta gano cewa wanda ake tuhumar nan an kasa gabatar da ƙwaƙƙwarar shaida a kansa ta cewa ya aikata wannan abu. Don haka kotu ta sallama wannan ƙara ba tare da ɓata lokaci ba.
Daga lokacin sai na san cewa babu wani mahaluki da ya isa ya ma adalci bayan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki. Sai na tattara kambun sana'a ta gaba ɗaya na ajiye gefe guda.
Kwarai kuwa ba yi ma adalci ba. Amma in ka lura, shi alƙalin ya yanke hukunci ne bisa tsarin shari'a.
Kwarai kuwa barista, abin da ka faɗa gaskiya ne.
Ina sauraron.
Ni dai broadcaster ce. Kuma ina da mijina da baby na, muna zaune zama lafiya da shi. Amma matsala ta shine guda ɗaya, 'yan uwan mijina ne suka takura mu. Yawwa baby. Yanzu za ka shigo mana gida ba sallama.
An ƙi a sallama.
Allah baka haƙuri.
Ko gidanki ne?
Ka yi haƙuri. Ka da kuɗinsa ya sha lawo.
Waye ƙarami?
Ban sani ba.
Ni ne karan ke?
Ni kai kai? Ba ka hankali ne?
Ba ka ji daɗi na cikin rawar yi?
Eh, amma ko ni ka san ba zan daga hannun jalla mata mari buta ne waye kai?
Ka bari ta raina ka ne, yaushe zan bari mace ta raina naka?
Daga to ya isa, walk out.
Eh?
Fita ka bar min gida na je ka. Honey. Kin gani? Da Allah da Annabi. Yi haƙuri, kin gani?
Ai wallahi ba su isa ba. Ni ba su yi wannan cin mutunta? Zan je in same su daga shi har matar tashi, zan je gidan je in same su, wallahi ba su isa ba. Da ni ba su wannan haka kawai.
Ai, gwara ki je ki same saja, gwara ki nuna musu matsayina. Amma shi mun mutunci?
Ni za su yi Bari ka gani. Zan je ɗauki gyaɗe na yanzu, zan je gidan je sai ɗaure mata gindi a cikin gidan shi ma, wato ƴan ubanci za su nuna maka ko, bari ka gani.
Thank you.
Ya kamata a tsefe shi.
Honey. Amma yau 'yan talabijin ɗin nan sun burge ni fa.
Ko?
Da suka ƙyale ki kika huta, kin ga ni ma na samu hira da matata.
Ni an ka tuna min da program ɗin da za mu je mu yi a wani ƙauye.
Program, honey. Yanzu kina nufin da yanzu sai na jan zinan mota ɗin ki ne ina kewa ki?
A'a, ka san aikin lada za mu je mu kuma ni na yi promise ɗin kan Allah ya da ba zan dinga daɗewa ba, zan dinga.
Sai ka ƙyale ta mana. Saboda ka riga ka zama mijinta ce sai yadda ta yi da kai.
San da zuwa.
Hajiya san?
Ina ruwanki da sanda zuwa na rufe min baki? Munafuka. Ina ruwanki da zuwa nan? Ko da yake ba shi ya kawo ni ba, Karibu. Abin da yake tafa da ni. Wato yanzu ni ce na zama abin banza a gurinka. Wato ka manta na ci kashinka, na ci fitsarinka.